أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min Kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau mun ini 20 ga wata na biyu na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 5 ga wata na tara, miladiyar Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Yau shine darasi na 13, kuma za mu tashi kan babi na biyar, babul muraqaba. Babul muraqaba, babi mai karantar da mu al-muraqaba. Ma ma'ana al-muraqaba? Shine bawa ya kiyaye girman ubangijinsa a cikin zuciyar shi. Zuciyarka ta cika da ganin girman Allah, zuciyarka ta cika da jin tsoron Allah. Ka san da duk inda kake, kai ɗai ko cikin mutane, da dare ko da safe ko da rana ko da maraice, Allah na tare da kai, yana ganin ka. Wannan shine muraqaba. Zuciyarka ta tabbatar da wannan, zuciyarki ta tabbatar da wannan, sanda Allah na tare da ita, ka san da Allah na tare da kai duk inda kake. To malam ya buɗe wannan babi da ayoyi kamar yadda ya muna alƙawali. Qala Allah ta'ala, ya ce Allah maɗaukaki yana cewa, allazi yaraka, Allah shine wanda yake ganin ka kai bawa, Allah shine wanda yake ganin ki ke baiwar Allah, hina taqum, lokacin da ka tsayo zaka wani abu, zaka aikata wani aiki, to Allah na ganin ka. Shine Allah shine wanda yake ganin ka lokacin da ka tsayo. Wa taqallubaka fi sajidina, haka jujjuyawarka da kake yi tare da masu yin sujada, kana sallah kai dai ko cikin mutane, duk inda kake lokacin da kake sallah Allah na ganin ka. In kun kai ku 100,000 kuna sallah, to kowane bawa Allah yana ganin shi, yana kiyaye da shi, ya san abin da yake cikin zuciyar shi. Shine wa taqallubaka fi sajidina, lokacin da kake jujjuyawa tare da mutane kuna sallah tare da masu yin sujada, Allah na ganin ka. Wannan Suratu Shu'ara'i aya ta 218. Wa qala ta'ala, har wa Allah maɗaukaki ya ce, wa huwa ma'akum aina ma kuntum.
Allah yana nan tare da ku ta duk inda kuka kasance. Wa qala ta'ala, har yau Allah maɗaukaki ya ce, inna Allah, lalle shi Allah, la yakhfa alaihi, ba abin da yake boyuwa gare shi, shay'un, shay'un nakira, abin nan komi zaman shi ƙarami, komi zaman shi kaɗan, to balantana mai girma, komi karamcin abu baya koyuwa ga Allah. Fil ardi, a cikin ƙasa ne wannan abu yake, wala fis sama'i, ko a cikin sama, abin ko sama yake ko ƙasa yake baya koyuwa ga Allah. Wa qala ta'ala, har wa Allah maɗaukaki ya ce, inna rabbaka labil mirsadi, lalle Ubangijinka yana nan madakata yana jiran bayinsa, yana nan a madakata yana jiran kowa, kuma kowa zai zo ya tarar da shi. Inna rabbaka labil mirsad, lalle Ubangijinka yana nan madakata, yana nan a madakata yana jiran bayu. Wa qala ta'ala, har wa Allah maɗaukaki ya ce, ya'lamu kha'inatal a'yuni, shi Allah ya san ha'incin idanu. Mun san ha'incin idanu, lokacin da ka ɗan ƙibtawa ka kalli ɗan uwanka kuna yi da wani, ɗan ƙibcin nan da kake yi, ha'incin ido na Allah ya sani. Lokacin da kake sata kallo, kake kallon matan mutane, Allah ya sani, ya ganka. Ke ma lokacin da kike sata kallo, kina kallon mijin mutane, ko kina hararan mutane, ko kina hararan wata ko wani, Allah na ganin ki ya sani. Wannan shine ha'incin ido. Abdullahi da Abbas ya ce ko mutum ya zauna bakin titi yana kallon mata, dan sabtan kallon nan, to Allah ya sani. Ha'incin idanu Allah ya sani. Wa ma tukhfi sudur, haka abin da zuciyoyi suke koyewa na ƙyashinka da wani, ko ƙyashinka da wasu, ko ƙyashinki da wata, ko ƙyashinki da wasu, duk abin da zuciya ta koye Allah ya sani. Allahu akbar. Wannan Suratu Ghafir aya ta 19. Wal ayatu fil babi kasiratun ma'luma. Mala ya ce ayoyi a cikin wannan babi suna da yawa kuma sanannu ne. Kenan wanda sun dace da wannan babi da za a ce a ta kawo ayoyin suna da yawa. Yace amma sanannu ne, kun san su ba hayar kawo su. Wa amma al ahadith, amma su hadisai, ɓangaren hadisai kenan. Ɓangaren hadisai, mala ya ce fal awwalu, hadisi na farko wanda bai kawo a cikin wannan babi, ya ce an Umar bin Khattabi, an karbo daga Umar dan Khattabi radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda. Wannan hadisi ne mashahuri, sanannen hadisi ne. Umar ya ce bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance zamne a wurin manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna zazzamne, abin gwanin shawa kamar a nuna muna ga sahabbai zazzamne tare da Annabi. Zata yaumin, wani ini, iz tala alaina rajulun, sai wani mutum ya kullo gare mu. Kamar ana zazzamne sai ku cinki ga wani mutum ta ya zo, kaga kallo zai koma gare shi, ko ba haka ba? To shine sun ce muna zazzamne sai wani mutum ya kullo zuwa gare mu, shadidu bayadi siyabi, wannan mutum da ya kullo zuwa gare mu mai tsananin fararen tufafi, ma'ana tufafi ne farare ne kal, alamar tsafta kenan. Shadidu sawadi sha'ari, mai tsananin bakin gashi, gashi ne baki irin ne, ga fararen tufafi kuma ga bakin gashi. Wannan mutum kuma la yura alaihi atharu safari, ba ka gana alamar tahiya tare da shi. Da Allah, menene alamar tahiya? Kaga mutum da ƙura, ko ka gana yana zuha, Ko ka gane yana shaida, ya gaji kenan. To duk wata alama wadda ke nuna wannan mutum ya zo ne daga nesa, babu wannan alama tare da shi, ba wannan alama tare da shi. Shine la yura alaihi atharu safari, ba ka gani tare da shi, ba ka ganin wata alama ta tare da shi, ba a ganin wata alama tahiya tare da shi ta ƙura ko zufa ko gajiya, duka wannan babu tare da shi. Yace abin mamaki, wala ya'rifuhu minna ahadun, kuma daga cikin mu ba wani ɗaya wanda ya san shi. Nan da Umar ya ce daga cikin su, susuwa sahabbai, akwai ƴan Makka, akwai ƴan Madina. Ai ya dace daga cikin su, in mutanen Makka ba su san shi ba, mutanen Madina su yi sun san shi. To har kun ma'ana ta biyu, wala ya'rifuhu minna ahadun, ba wani ɗayan mu wanda ya san shi, balle a ce ya zo ne bakunci wuruwa ne, ko ya zo yana tambayar wane. To abin mamaki, duka mutanen da annan ‘yan Makka da ‘yan Madina da sarwa ‘yan garuruwa masu zawwa wurin annabi, ba wani wanda ya san su, ba wani wanda ya san shi. Kuma da ya zaka bai tambayi kowa ba, ya ce ina wane, ina wane. Abin mamaki, yana zawwa hatta jalasa ila annabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da ya zo ya zamna a wurin manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga ko kallo zai koma gare shi. Ya zo sallama kawai yayi, bai tsaya wurin kowa ba, bai ma kowa magana ba, kuma bai zamana wurin kowa ba sai wurin annabi. Yana zawwa kuma fa asnada rukubataihi, sai ya dangana wannan goyen nasa ila rukubataihi, zuwa ga goya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani irin zama ne zaka yi mutum ya zo ya dangana goya ne zuwa naka? Aiwa, kaga haka haka ya tarar da annabi zamne. To shi ko dai zaka sai mi irin wannan zama, kaga ya dangana goya ne kusan na annabi. Kaga wannan zaman na tawadu, eh, suka kalli juna. Aiwa, ya iske annabi zamne ya kai goya ne, shi ma irin wannan zama, kamar zaman sallah kenan, irin zaman sallah. To baya dangana goyya ne a wurin goyya annabi, wa wada'a kaffaihi, sai ya tafin hannayen shi ala fahizaihi, akan katatarna shi. Ai mun san irin haka, sai ya tafi hannuwa ne zuwa katatarna ne. Wasu sun ce zuwa ga katatarna annabi, a'a, amma zuwa katatarna shi, tunda ya irin wannan zama akwai dama ya aza wannan. To wannan zama da yayi zama ne na tawalu'u na mai neman ilimi. Mun gane irin wannan zama, zama ne na tawalu'u na neman ilimi. Ka zo wajen malamin ka kayi irin wannan zama, ladabi ne na neman ilimi. Mun gane, ba a zuwa gaban malami ai ta muke da eh ko ka gishirta, ai ma karatu da gishirce. Sai dai irin tawalu, irin wannan zama da wannan bawan Allah yayi. To bayan haza hannayen shi akan ka tattare ne wa qala, sai ya ce ya Muhammad, ya Muhammad, maimakon ya Rasulullah, amma ya ce ya Muhammad. Kuma Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum. In za ka kira annabi Muhammad, kar ka ce ya Muhammad, sai dai ya Rasulullah. Amma shi gashi ya ce ya Muhammad. Malama sun ce wannan kalma da ya faɗi na alama ya nuna musu shi baƙo ne. Da ku ce wurin ku ya zakkar ku ce shi baƙo ne. Kuma haka ne baƙi suke, su ne in sun suke kira annabi Muhammad da wannan ya Muhammad, ya Muhammad. Da a karanta da ku ba ɗan gari ba ne, baƙo ne, ya zo ya tahiya tai. Ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, Akhbirni, ka bani labari, an sa'a, an al-islam, ka bani labari an al-islam, dangane da musulunci. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mai, al-islam, shi musulunci, an tashhada Allah ilaha illallah, shine ka shaida ba abin bauta da cancanta sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma ka shaida annabi Muhammad manzon Allah ne. Abu na biyu, wa tuqima sala, ka tsayar da sallah, salloli biyar dare da ini. Abu na uku, wa tu'tiya zakka, ka ba da zakar dukiyarka in dukiyarka ta kai nisabin zakka. Abu na huɗu, wa tasuma Ramadan, wa tasuma Ramadan, ka azumci azumin watan Ramadan. Abu na biyar, wa tahujjal baita, ka ziyarci ɗakin Allah, ka ziyarci ɗakin Allah. Wani lokaci? In istata'ta ilaihi sabila, har idan ka samu ikon tahiya zuwa gare shi. In ka samu ikon tahiya ilaihi, zuwa ga wannan ɗaki, to ka ziyarce shi. Saboda walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilaihi sabila. Da Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti, doka daga Allah zuwa ga mutane hijjul baiti, a ziyarci ɗakin nan, da kowa ya ce, kowa ya zo. Amma rahama ta Allah, Allah ya ce in istata'ta ilaihi, in ka samu ikon tahiya zuwa ga ɗakin. Ikon tahiya zuwa ga ɗaki ya kasu gida uku: kana da lafiya, kana da guzuri na tahiya, kuma hayya lahiya launi, ba wani abin da ke tarewa. In an rasa ɗai daga ciki wannan, to istita'a ya huɗu. Ga ka lahiya lau, hayya lahiya lau, amma kuma babu ba abin tahiya. Ko ga abin tahiya, hayya lahiya lau, amma baka lahiya, ba za ka samu lahiya. Ko ga abin tahiya, ga ka da ƙarhi, hayya ba ta da kyau, to na kuma ta faɗo, sai lokacin da an samu istita'a. Ƙala, baya annabi ya bashi wannan amsa, ƙala, sai ya ce ma annabi, sadaqata, kayi gaskiya, da gaske kake yi, haka ne. Allah babu mamaki, don mamaki, ya zaka yayi tambayoyi, an bashi amsa, babu inkari, kai tsaye ya gaskanta. Shi yasa Umar ya ce fa ajibna lahu, sai mun kai mamaki ga wannan mutum. Yas'aluhu, yana yi ma annabi tambaya, wa yusaddiquhu, kuma yana gaskanta annabi. Tare da cewa mutane daban-daban suna zawwa suna tambaya suna inkari, ko ana yi musu bayani suna inkari, amma wannan bawan Allah ya yi tambaya an ba shi amsa kuma babu inkari, ya gaskata. To sai tambaya ta gaba, ƙala, ya ce ma annabi, fa akhbirni anil imani, to ka bani labari dangane da imani. Menene imani? Menene rukunin imani? Qala, sai annabi ya ce mishi, an tu'mina billah. Farko dai shine bawa shi imani da Allah. An tu'mina billah shine imani da Allah. Kai imani Allah shi ya halice ka, shine ya cancanta a bauta mai. Kai imani da Allah yana nan, ba kahiran da ke cewa babu Allah ba, ba ma cewa komai Allah ba ne. Kai imani da Allah shi ɗaya ne, wahdahu la sharika lahu. Wa mala'ikatihi, kai imani da mala'ikun Allah. Akwai wasu bayu na Allah masu karamci wanda ba su saba ma Allah duk abin da ya musu umarni, duk abin da Allah ya ce su aikata shi suke aikatawa. Kuma Allah ya halicce su ne da haske, su ne Allah ya sanya masu rubuta ayyukan bayu. Ka yi imani da wannan mala'iku na Allah. Wa kutubihi, ka yi imani da littattafan Ubangiji, kutubus samawiyya, duk wani littafi da Allah saukar daga sama. Wa rusulihi, kuma da manzannin Ubangiji, duk ka yi imani da su. Wal yawmil akhiri, da kuma ini na ƙarshe.
Wa tu'mina, kuma kai imani bil qadari, da kaddara ta Ubangiji wanda yake kaddara ma bawa, khairihi wa sharrihi, kaddaran nan ta alheri wanda Ubangiji ya jarabe ka da ita ko ta sharri, ka san da duka wannan daga Allah ne, jarabawa ce daga Allah. Bayan ya annabi ya karantar da shi wannan, kala ya ce ma annabi sadaqata, kai gaskiya, haka ne. Kala sai tambaya ta uku, ya ce ma annabi fa akhbirni, ka bani labari anil ihsan, dangane da ihsani, menene ake kira ihsani? Qala, sai annabi ya ce an ta'budu Allaha ka annaka tarahu. Abinda ake kira ihsani shine ka bauta ma Allah ka annaka tarahu, kamar kai da ke yin bauta kana ganin Allah ga ka gashi. Fa in lam takun tarahu, saboda ka san kai in baka ganin shi, fa innahu yaraka, shi yana ganin ka. Kai imani da wannan. Qala, sai gaba ya ce ma annabi fa akhbirni, to ka bani labari an sa'a, dangane da alkiyama, yaushe ne za ta tsayuwa ita alkiyama? Qala, sai annabi ya ce mai mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Al mas'ulu anha, wanda ake tambaya, wanda ake ma tambaya akan ta, bai kasance ba bi a'lama min as-sa'ili, bai kasance mafi sani ba akan mai tambaya. Mana kai da kake tambaya ta, ni da kake tambaya, ban kasance na yi ka sani ba. Mana da ni da kai ba wanda ya san lokacin da za ta tsaya. Ku fahimci wannan? Wanda ake tambaya bai kasance ya he mai tambaya ta sani ba dangane da alkiyama. To wani na ake tambaya, kuma wane ne mai tambaya? Shi wanda ake tambaya shine shugaban halitta Annabi Muhammad. Duk cikin mutane gaba ɗai ba wanda kai gare shi daraja. Shi mai tambayan nan shine mala'ika Jibril, shine shugaban mala'iku gaba ɗai. Kenan da halittun da ke sama da na ƙasa Allah ya gajiyar da su. Shi ya ce saqulat, shi yasa ya ce saqulat fis samawati wal ard. Ta nauyaya, ilimin alƙiyama ya nauyaya da halittun da ke cikin samai da wanda ke cikin ƙasa. Ba wanda ya sani, sama mala'iku ba su sani ba, ƙasa mutane ba su sani. To wannan su ne mafi alkhairin bayu. In mutane da mala'iku ba su sani ba, wa kake tambaya shi sani? Ba wanda ya sani. To shine annabi ya ce wanda ake tambaya akan ta bai kasance ya himma ya tambaya sani ba. Qala, sai ya ce to fa akhbirni, ka bani labari an amaratiha, dangane da alamominta. Wane alamomi ne idan mun gane su za mu gane cewa alkiyama ta kusanto? To sai annabi ya karantar da shi sashe daga cikin alamomin alkiyama. Kun san alamomin alkiyama akwai mayya mayya, akwai ƙanana. Akwai mayya mayya, akwai ƙanana. To sai annabi ya karantar da shi sashe daga cikin su. Na farko dai annabi ya ce alamomin alkiyama, ko in ce alamomi daga cikin alamomin alkiyama, shine an talidal amatu rabbataha. Shine talidal amatu, zaka ga baiwa ta aihe rabbataha, ubangidanta. Baiwa ce amma ta aihe wadda ita ce jagorarta. An talidal amatu rabbataha shine baiwa ta aihe uwar gidanta. Mun gane? Za mu komo mu yi ɗan sharhin bayani. Wa an tara, kuma za ka ga alhufata. Ya ce alhufata wanda ke taya darza babu takalmi, shine hufata. Za ka gane su al'urata, masu taya tsirara, sai ɗan walki, sai ɗan gayyen da suke rufe gaba gare su. Al'alata, kuma talakawa. Kaga sifofi nawa? Uku. Ga na huɗu kuma ri'a sha'i, masu kiyan dabbobi.
Dibo hufata, wanda darza suke tahiya, urata, tsirara suke tahiya, alata, talakawa, ri'a sha'i, kai kiyan dabbobi ma suke yi. Ma'ana mutanen daji, za ka ganin mutanen daji wanda asalinsu ba ruwansu da takalmi, ba ruwansu da tufafi, talakawa ne, abin da ke gaba gare su kiyan dabbobi. Amma alama alƙiyama, idan alƙiyama ta matso, za ka ganin su ya taɓawaluna fil bunyan, suna tsawaitawa a cikin gine-gine. In za su gini sai sun tsawaita shi. Za ka ga sun yawaita yin soraye. Kaga soro garinku mai kyau, mai tsawo, ka tambaya nawa ne, sai a ce ma na Alhaji wane ne. Wani Alhaji wane? Alhaji wane dai. Na wane gari? Na gari kaza, ko garin ma cikin karkara, cikin ƙauye kaza. Amma gashi birni ya ɓambara soro wanda kai ɗan gari baka iyawa. To alama alƙiyama kenan, ya taɗawaluna fil bunyan, zaga suna tsawaitawa a cikin gidaje, a cikin gine-gine. To yayi tambaya ya ƙare, summan qalaka, sai ya kama hanya ya tahe shi. Abinda ya kashi ya gama shi ya tahe ta. Sun maƙala Umar sai ya ce falabistu maliyan, sai ni zamna. Falabistu, wata rawa falabisna ko mun ka zamna. To na Umar ya ce falabistu maliyan, sai ni zamna tsawon lokaci. Kenan bayan wannan bawan Allah da suka yi wannan tambaya, majalisi ya wace, ini ɗaya, ini biyu, ini uku, an daɗe bi tsawon lokaci. Sai can sun maƙala, sai annabi ya ce ya Umaru, ya kai Umar, a tadari mani sa'ilu, shin Umar ka san wannan mai tambaya wane ne? Ka san shi? Qultu, Umar ya ce sai nace Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da annabi kawai sun ka sani, ban san kowane ba ne. Mu dai mun ga mutum ya zo ya yi tambayoyi ne ya tahi a tai, amma wane ne? Allah da annabi sun ka sani. Ƙala, sai annabi ya ce mai fa innahu Jibrilu, wannan mala'ika Jibril ne. Fa innahu Jibril, mala'ika Jibril ne. Annabi ya ce atakum, ya zo muku ne, yu'allimukum, domin ya sanar da ku amra dinikum, al'amarin addininku. Ku fahimta, ya zo domin wa ya zo? Domin ku. Domin me ya zo? Domin ya karantar da ku addini. To ashe tambaya ilmantarwa ce. Ka san abu sai kai tambaya a kai ne saboda a bayyana shi ga mutane, to karatu ne, ilmantar da su ne za yi. To yanzu tambaya, wannan hadisi da mala ya sako cikin wannan babi, babul muraqaba, ko ba haka ba? Babi wanda ke karantar da kai ka kiyaye Ubangiji cikin zuciyarka, ka san da duk inda kake yana tare da kai. To ina muhallin shahid cikin wannan hadisi? Shine wajen al-ihsan da ya ce ma huwa al-ihsan, ya ce al-ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Shine muhallin shahid cikin wannan hadisi. Kuma har yau ko kakin nan muhassara kalmomi, fassara kalmomi, ma'ana da ya ce an talida al'amatu rabbataha, ya zo da shi can. Na'am, mi an ma'ana an talida al'amatu rabbataha, baiwa ta alhi uwar gidanta, mi ake nuhi da wannan? Mi ake nuhi da wannan? To sai mala ya ce ai abin da ake nihi sayyidataha, baiwa ta alhi sayyidataha, mai gidanta, shugabatta.
Baiwa ta aihi shugabatta. Wani lokaci ne baiwa za ta aihuwa shugabatta? Wa ma'anahu, ma'anar shi ijmalan, an takthura as-sarariyu, sadaka, kuyangu za su yawaita, hatta talida al'amatu, hayya kai inda al'amatu baiwa, as-surriya, wadda take sadaka, bintu lisayyidiha, sai ta aihi bintan lisayyidiha, sai ta aihwa ma shugabanta diya. Wai mun fahimta? Baiwa sadaka shine tare da al'amatu as-surriyatu, baiwa sadaka ta aihi bintan lisayyidiha, ta aihwa ma shugabanta diya. Wai mun gane? Yanzu a ce wannan kuyanga ce, baiwa ce kuyanga, sai ka kusance ta, sadaka ce, halal kika ce, ma malakata aymanukum, ko ba haka ba? Sai ta aihu. To da ta aihi, namiji ne da ta ko aiha ko mace, kai shugaba ne ko ba shugaba ba? Kai ba ɗa ba ne, ai da kake ko ba bawa ba, kai ne shugaba wa shugaban ita wannan baiwa, kai ne shugaba, ita ce mi? Ita ce baiwa. To yanzu wannan ɗa ko ɗiya da ta aihuwa maka, shi bawa ne, ita baiwa ce? Ba bawa ba ne, ita ba baiwa ba ce. To kaga kenan yanzu ita uwar tana nan cikin bautatta, amma ɗiyar ta aihuwa shugaba ce. Mun fahimta ko? Shine kaga talida al'amatu rabbataha, baiwa ta aihi shugabarta. Mala ya ce wa bintu sayyidi, saboda idan mutum na da kuyanga, diyashi fi ma'anar sayyida, fi ma'anar sayyidi, ai kamar shugaba ce, kamar wancan shugaba ne. Saboda me? Za ta koma ta ɓangaren uba. Eh, kenan dangantaka ta yanzu ba ta baiwa ba ce, ta ba ta wannan ce shugaba. Yalla mun fahimta? Wakila ghairu zalika, wasu kuma sun ka faɗi irin wannan wani misali wanda ba wannan. Wasu ma cewa sun kai kamar iri yanda ake yanzu, kaga ɗa yana zamani ne, shi gaye, shi ɗan wanka ne, ɗan asago ne, ɗan fankaka mai zazzaba, ba ruwa ne, ku ba shi ta gona, shi yi shibika, shi yi noma, shi na taiwa cikin gari, a yo bugu, a yo komi a zaga ba shi. Ya ga damar ce ka ni ho abu ho, ni ho ku bani ita zuwa lubi, ko kuma ni ho kaza ne ka so a yi min. Cikin kuɗin nan kuma a ɗauka a bashi. Kaga shi ya zan shugaba, uba ya zan me? Uba ya zan bawa. Shi ne shugaba ba. A ta ayo mai noma da komi a kame shi. To haka ɓangaren mata, kina zaman ninki cikin gida, uwarki ta yi shara, ta gyara shahida, ta yi wanki, ta dafa abinci, ta hissuwa, kina zamne a ɗoka a baki kici ɗangarangas. Kinga kin zan shugaba, uwa ta zan baiwa. Alama alkiyama kenan. In kaga mutane sun lalace, ɗiya sun lalace, ba su yi ma uwayensu hidima, ga uba ya aihi ƙarhi, mutum ya aihi ƙarhi amma ya koma ƙarhi da kanshi. Ka aihi ɗiya ga sunan samari, masha Allahu, amma aiki wahala haro kana yi ne. Ba su tausaya ma uwaye, in ma ɓangaren mata na ba su tausaya ma uwayensu, to alama alƙiyama. Alƙiyama ta taho, lalacewa ta kai lalacewa. To ashe duk wanda ba su hidima ga iyayensu ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah. Kar su shiga cikin wannan misali. Ka zan kai ne shugaba, ubanka ya zan bawa. Idan ke ce shugaba, uwarki ta zan baiwa. Wannan bai dace ba. Allah sa mu gane. Wal ala, ma ma'ana alatu? Ma'ana alfuqara'u, talakawa.
Wa qawluhu, magana shi Umar da ya ce maliyan, falabistu maliyan kenan. Ma ma'anan maliyan? Ai zamanan tawilan, lokaci mai tsawo. Wa kana zalika salasan. Maluma sun ce wannan maliyan shine salasan, kwana uku kenan. Sai bayan kwana uku annabi ya ce mai, ya Umaru, atadari man sa'il? Bayan kwana uku kenan. To sai me? Sai hadisi na gaba ko? To kakin nan wannan hadisi ya karantar da mu cewa ashe malami yana yin imtihani gawa ga almajiran shi. Kana malami mai karantarwa, ya dace ka riƙa imtihan akan ɗalibanka. Karatun da an kai a komo a riƙa bi ta shi, a riƙa bincike, a yi musu jarabawa a kai ne. Ashe masu imtihani suna da hujja. Ga annabi ya tambaye Umar, wancan ka san shi? Maluma sun ce ashe ana imtihani. Abu na biyu, ashe ya halitta idan an ka tambaye ka ga abin da baka sani ba, kamar da ilimi gawa Allah gawa da manzon Allah, ka ce Allahu wa rasuluhu. Ku fahimci wannan gaba fa. Yanzu in za ka cewa Allah ya taimake ka kuma kana son ka gama da wani, dole sai mi ta shiga tsakaninsu sun mako ba haka ba? Kai, ba dan da Allah ya taimake ni ba sannan wane, ba cewa ba dan da Allah da wane ba, wannan shirka ce, ka haɗa Allah da wani. Kenan Allah da wane sun kai tare a cikin taimakonka. Yalla mun fahimta. Amma ka ce ba dan da taimakon Allah ba, kenan Allah ne mami ya taimake ka. Daga ta sannan wane, wannan shari'a ta yarda. To amma kuma gashi nan Allah da annabi ba a sa summa ba. Allahu a'lam summa Rasulullahi a'lam. Sai an ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Kuma shari'a ta yarda saboda me? Saboda malama sun ce ai shi abin da annabi ya sani, abin da annabi ke bayani shari'a ce ta wa? Shari'a ce ta Allah. Duka ma'ana guda ce. Allah da annabi sun sani da mutu abu guda ne. Yalla mun fahimta. Kenan shari'a ta yarda nan. Kenan shari'a ta yarda babu illa dan mutum ya faɗa haka. Na'am. To kuma har abu na gaba za mu gano cewa ko da ka san abu kana iya ka yi tambaya don saboda mai wasu su umfana. An misali, an ƙare darasi sai kan lura suwa ne da kuke zama tare da su, ka lura da cewa ɓangarori kaza ba su fahimce shi, in ma ɓangaren arwalla ne, in ɓangaren taimama, in ɓangaren wankan janaba, ko ba haka ba, in ɓangaren abin da ya shahi sakin aure, tayina suke ba su yadda al'amura suke ba, sai ka yi tambaya a kai. Wai malam, muna son a bayyana mana siffa ta taimama, ya ne ake yi, ko kaza ya ne ake yi? Ai ka sani, amma saboda me? Dan ka sanar da wasu. Dan gashi mala'ika Jibril ya zaka yi wannan tambaya. To Allah sa mu gane. Kuma wannan hadisi kun ga ya kumshi abubuwa da yawa na sha'anin addini. Duk wani abu na addini, maratibul islam, duk ya kumshi wannan. Kaga musuluncin kanshi, da addini shi na da maratib guda uku. Na farko, menene musulunci? Na biyu, menene imani? Na uku, menene ihsani? Duka ya kumshi wannan. Shi yasa shi wannan hadisi da za a ce a tsaya a yi bayanin shi filla filla, ko wannan littafin mala ya kawo sharhin shi kusan takarda sun yi 30. Ba batun takarda ma 30 ba ne, saboda shi wannan hadisi ya ƙunshi duk wani abu na addini, kuma mashhuri ne, an shashe shi. Sai mutum hadisi na gaba ya ce athani, hadisi na biyu a cikin wannan babi, an Abi Zarri, an karɓo daga Abi Zarri. Wane ne Abi Zarri?
Jundub bin Junad, Jundu dan Junad, wa Abi Abdurrahman, da kuma baba Abdurrahman. Wane ne baba Abdurrahman? Mu'adh bin Jabal, Mu'adh bin Jabal. Allahu akbar. Mayya mayya. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qala, annabi ya ce, ittaqillaha haythu ma kunta. Ka ji tsoron Allah ya kai bawan Allah, haythu ma kunta, ta duk yanda ka kasance. A'a, mu fahimta, haythu ma kunta, ka ce ta duk yanda ka kasance ya fi faɗin ma'ana, ko ta duk inda ka kasance. Dibo, ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah ta duk yanda ka kasance, kuma ta duk inda ka kasance. Ya ce ta duk yanda ka kasance ya yi faɗin ma'ana. Da sahe ne, da rana ne, ka samu kanka cikin sahiya ko cikin maraice ko cikin dare ko cikin mutane ko kai ɗai da hili ko cikin ɗaki. Kaga ta duk yanda ka kasance, ka ji tsoron Allah ta duk yanda ka kasance, kowane hali ka kasance, sashin tsoron Allah. Kana garinku, babu ka garinku, kana cikin wanda sun ka san yaranka, kana cikin wanda ba su san yaranka ba, kana cikin wanda sun ka san ka, a babu ka cikin wanda sun ka san ka, ta duk yanda ka kasance, kowane hali ya yi girman ma'ana ina ne. Don ma haka muka fassara shi. Annabi ya ce abu na gaba, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Wa atbi'i sayyi'a, ka biye ma munana ayyukanka da mi alhasana, da kyawawa. Lalakon ayyuka in ka biye musu da ayyukan ƙwarai, annabi ya ce mi tamhuha, na ƙwarai za su shahe mi, za su shahe lalaku. Tambaya, tambaya, yaushe ne ake cewa ka bai malalakun ayyuka da aikin ƙwarai za su shahe? Mi hadisi, mi ma'ana hadisin take ne? In mun ka ɗauki dullala aiki da kayi na ƙwarai sun shahe, to ake na an ce kowa zallala, ko ba haka? Kana iya kalabe ka tai kai zina, sai ka to kai saraka, ka ce ai kayi zina yanzu ka shahe, yanzu kayi saraka, saraka ta shahe lala. Ko tai kai zina, sai ka zaka kusanci matarka, ka ce can kayi ɓanna, nan kayi daidai, dan haka tamhoha shi ake nihi. Allah ba shi ake nihi, wannan daganganci ne, sai Allah ya kama ka da shi. Abinda hadisi yake nihi, ɗan adam duk yanda shike ana iya samu ne shi ba daidai ba, kun ba cikin son ran shi ba, a'a, saboda kasawa ce ta ɗan adam. Ba wani duniyan nan wanda za a cewa ya samu cikar kamalar da bai aikata kuskure. Duk inda kake, ka yi niyya ba ka yi niyya ba, ka so ba ka so ba, duk inda kake, wata dan sai an same ka kayi ba daidai ba, kun ba da gangan ba ne, a saboda kasawa ce ta kai ɗan adam. To irin wannan laihi ne Allah ya ce idan mutum na yi ne, annabi ya ce idan kana yin shi, to ayyukanka da kake yi na ƙwarai sai su shahe wacce ne, saboda innal hasanat yuzhibna sayyi'at zalika dhikra lizakiri. Wani bawan Allah ne, wata ta zo sayan dabino wurin shi, da ta zo sai ta burga shi, shi ko katon gwabro ne, ta burga shi, sai ta ce kai wanga dabino akwai kyawu. Sai ce ina, ai na ƙwarai shi na gida. Mutai tana shiga cikin gida sai ya ci wuce da ita, bai yi zina da ita ba, kawai rirriƙe ta dai.
Sai nadama ta kama shi, kamar shi yana zuwa wurin annabi ya ce, annabi na halaka, annabi na halaka, kaji kaji abin da ya samu. Annabi ya ce, ba tare da kai na tare da kai mun kai wannan sallah? Ya ce ma annabi eh. Sai Allah ya saukar da aya, aqimis salata tarafay layl wa zulfan min al-layl, ko tarafay an-nahar wa zulfan min al-layl, innal hasanat yuzhibuna as-sayyi'at zalika dhikra lizakirin. Allah ya saukar da aya, ku tsayar da sallah ɓangare biyu na ini, subahin, azhar, la'asar, wa zulfan min al-layli, haka ma wani ɓangare na dare, magariba, isha'i, duk sun shigo. Innal hasanati yuzhibuna sayyi'a, kyakkyawa tana taya da mummuna. Ka dan yi tabe tabe, yanzu ka yi sallar la'asar, to wannan dan tabe da kai sallar la'asar ta tayi da me? Ta tayi da shi. Sai ce ma annabi, wannan aya a kaina ne kawai? Annabi ya ce duk musulmi in dai aikata ba daidai ba yana dama, to aikin shi da ke na ƙwarai za su tafiyar da wannan. To kaga ashe inda wannan hadisi yana nuhin da ka tai ka taɓargaza da gangan, ka ce ka tai kai aikin ƙwarai ya shahi, ba shi ake nuhi. Sai abin da ba ka aikata shi ka yi nadama kan bai dace ba ka aikata kaza, kuma ba da gangan ka aikata kaza ba. Hizgar shedan ce wanda yana hizgar kowa, ba wani wanda ya isa ya ce ya yi ƙarin shedan. Allah ya ce innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru fa idza hum mubsirun. Wanda masu jin tsoron Allah, idza massahum ta'ifun min ash-shaytani, in wani tasgar shedan ya shahe su, ashe shedan na tasga. Kuma Allah ya ce innal ladzina taqaw masu imani ne. Ashe duk yanda kake ana iya samun ka ba daidai ba, ka aikata ba daidai ba. To in ba da gangan ba ne kai, a'a kasawa ta dan adam, to shine in kai aikin ƙwarai sai aikin ƙwarai ya shahi waccan lada aiki. Amma da gangan ka ta aikatawa wannan kuma Allah ba ya son masu da ganganci. Ayoyi da yawa Allah karantar da mu saboda da ganganci ne, Allah ya kare. Annabi ya ce kuma wa khaliqin nasa, ka ɗabi'anci mutane bi khulqin hasanin, da kyakkyawar ɗabi'a. Ka mu'amalanci mutane, ki mu'amalanci mutane da ɗabi'a mai kyau wadda ta yi wuya ga mutane. Ba abin da ke kan mutane aljanna da gaugawa kamar abu biyu. Annabi ya ce jin tsoron Allah, kyakkyawar ɗabi'a. Jin tsoron Allah, kyakkyawar ɗabi'a, ka zan mu'amala mai kyau ga mutane, ka mu'amalanci mutane da ɗabi'a mai kyau. Kar ka zan baka da komai sai zargi. Da kaga mutum ya kaza ce ai da mun kaza ne, kai baka da aiki sai zargin mutane, wannan bai dace ba, ɗabi'a ƙware bace. Mutum ya zama mai kyakkyawar ɗabi'a kuma da jin tsoron Allah. Allah siffanta mu da wannan sifofi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. الثالث حديث na uku, an ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah da Abbas, shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda. Qala Abdullah da Abbas ya ce, kuntu na kasance khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na kasance baya ga annabi sallallahu alaihi wasallam zata yaumin, wani ini, yauman wani ini. To Abdullah da Abbas ya ce ya kasance baya annabi, ya za ka siffanta? Kamar bisa me ko da ƙasa ne ake taya? A bisa abin hawa ne, bisa abin hawa. Saboda yana daga cikin tawadu'u na annabi, a baka tsaya mai baya kai kuma ko shige mai gaba, a'a mu tai daura daura dabra dabra, e ba a take ba annabi baya, dabra dabra. Eh mu tai dabra dabra. Ashe nan da ya ce na kasance bayan annabi, yana nuhin bisa abin hawa, bisa abin hawa. Faqala, sai annabi ya ce Ya gulamu, ya kai yaro, inni uallimuka kalimatin. Kai, da Allah kadibo na farko dai, kadibe tawadu'un annabi. Annabi ya hau jaki, ya aza sahabi baya su tai. Da Allah, yanzu sarki, kaga sarki bisa doki ko raƙumi ya hau kashe ka baya kutai. Kai, rahama Ubangiji ce. Kamar ka nuna kenan duk da kake da talakanka, duk da kake. Kadiba tawadu annabi bisa jaki ya goyo sahabi ne bayan suna tahiya. To kuma abin mamaki na bi, kadiba da lafazin da yayi amfani da shi waje ma yaron magana, ya ce ya gulamu, ya kai yaro. Allah, kadiba magana darajantawa. Yaro ne annabi ke ma magana, to ina da matar shi, ya Aish, har wani salo ake sa. Kai, matanmu, wani in zai kiran mata ta yi haɓɓa ya gama. Allah sauka. To ko in zai kiran ɗanai da gauci da ɓaci. Kadiba annabi na magana da yaro, annabi ce ya gulamu, magana tare da darajantawa, saboda ɗan adam daraja gare, ko ka aire shi daraja gare shi, ko ka armo ta daraja gare ta, ko miji ya arme ki daraja gare. Amma da muke kiran junanmu, kashi matanmu in sun tashi kiran miji babu daɗi. Haka kai ma ka tashi kiran matarka babin da ya sai a hankali. Haka ɗayanmu. Allah sawaka. To annabi ya ce ya gulamu, ya kai yaro, inni uallimuka, zan sanar da kai, zan ilmantar da kai kalimatin, wasu kalmomi. Na farko dai, ihfazillaha, ka kiyaye dokokin Allah, yahfazka, Allah sai ya kiyaye ka. Ka kiyaye dokokin Allah, sai Allah shi mi, sai Allah ya tsare ka. To mu ɗan kalli sharhi kaɗan wanda malayin wannan hadisi. Kalma ta ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye, zaka ce ka kiyaye Allah ko ka kiyaye dokokin Allah? To shine mala ya ce ma'anar shi ai ihfaz, wa zalika bi hifzi shara'ihi. Wannan abin da ake nuni da ka kiyaye Allah shine mala ya ce bi hifzi shari'ihi, da kiyaye shari'a Ubangiji, wa dinihi, da addinin shi, bi an tamtathila li awamirihi, na yanda zaka tabbatu wajen kiyaye dokokin Allah, wa tajnibi abin nan, wa tajtaniba, da kuma nisantar nawahihi, duk abin da Allah ya hani akai. Wa kadhalika, haka, bi an tata'allama min dinihi, ka nemi ilimin addinin Allah, ma taqumu bihi, abin da zaka tsayuwa da shi, ibadatuka, na ibadarka, duk abin da zaka tsayuwa na ibadarka, ibadar da zaka yi, dole ka nemi ilimin wannan. Dole ki nemi ilimin abin da zaki tsayar da ibadarki. Wa mu'amalatuka, da kuma mu'amalarka da zaka yi tsakaninka da Ubangiji, kuma tsakaninka da bayan Allah. Wa tad'u, da abin da zaka kiran mutane bihi, da shi, ila Allah, zuwa ga Allah. Li'anna kulla hadha, mala ya ce saboda duka waɗanga, min hibzillahi, yana daga cikin kiyaye Allah nafsuhu, kiyaye Ubangiji wanda kai, kamar ka kiyaye Ubangiji. Ma'ana kenan kiyaye Ubangiji, kiyaye mi, kiyaye addini shi. Yace laysa bihajatin ila ahadin, Allah bai da buƙata zuwa ga wani ɗai, hatta yahfazahu, balantana ma har ya tsare Allah. Bai da buƙata ga kowa, balantana a ce Allah yana da buƙata ga bawi su tsare shi. Walakinnal muradu, abin da ake nufi cikin wannan hadisi, hifza dinihi, tsara addinin Allah, wa shari'atihi, da shari'ar Ubangiji. Sai mala ya ce kama qala Allah ta'ala, Kamar yadda Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku mu'mine masu imani, in tansurullaha, har idan kun ka taimaki Allah, ma'ana kun ka taimaki addinin Allah, yansurukum, zai taimake ku. Ashe mun gano ihfazillah, tsara addinin Allah ake nufi, saboda ba wani wanda ya tsara Allah. A'a, ka tsara shari'a, ka tsara addinin Allah, ka ba da goyon baya da addinin Allah, ku kiyaye, ku girmama, ku mutunta shari'ar Ubangiji, da zai ita ce gaba gare ku, ita ce mafi kima gare ku fiye da kundin ƙasa, fiye da wata shari'a. Shari'ar Allah ita ce za ku sanyawa gaba. Shi yasa jan kunnen mu, nasihan mu, matsayin mu muna musulmi, mu gabatar da addinin Allah fiye da son ranmu, fiye da son ran wasunmu, fiye da wata doka, fiye da wasu tunani na wasu. Ya zan shari'a Allah, addinin Allah shi ne gaba. To wannan lokaci mun zan musulmi cikakku. Amma yanzu ya zan muna fifita son ranmu, ga yanda Allah ya ce, ga yanda kake so, sai ka bar abin da Allah ya ce ka bi son ranka, to imanin nan akwai matsala. Allah ya tsare mu. Annabi ya ci gaba ya ce mai ihfazillah, ka tsare dokokin Allah, tajidhu tujahaka, sai ka samu Allah yana huskanto ka. Yace idza sa'alta, har idan zaka yi roƙo, fas'alillah, roƙi Allah. Wa idza sta'anta, idan zaka neman taimako, fasta'in billah, nemi taimakon Allah. Ashe ba a neman taimakon kowa sai na Allah. Amma shari'a ta yarda da abin da ɗan uwanka yana iya shi, ka nemi ya taimaka maka. Wani taimaka min ta wuri kaza, wani taimaka min ka azamin abu kaza, wani taimaka min ka sai min abu kaza. Abin da ɗan adam ya iya, kana iya ka nemi ya taimake ka. Amma duk taimakon da ba mai yi ne sai Allah, kan nemi wani ya taimake ka, qat'an ka zan kahiri. Kowane ne, ko da annabi ne, ko da mala'iki ne, ƙarshen dai daraja kenan, saboda ka haɗa shi da Allah sun zan kishi. Ashe Allah kawai, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shine annabi ya ce wa idza sta'anta fasta'in billah, in zaka neman taimako, nemi taimakon Allah. Wa alam, ka sani, annal ummata, al'ummar duniya gaba ɗai, annabi ya ce law ijtama'at, da za ta tattaru wuri ɗaya, ala an yanfa'uka, akan su umfanar da kai, bi shay'in, da wani abu, duka duniya duk su taru akan su umfanar da kai da wani abu, annabi ya ce lam yanfa'uka, ba su iya umfanar da kai da komi, illa bi shay'in, sai da abin da qad katabahu Allahu laka, deja Allah ya rubuta maka, naka ne, Allah ya rubuta shi naka ne, ba na wani. Yalla mafahimta, dama Allah ya rubuta shi laka, naka ne Allah rubuta. Da sun ka baka shi, ya biyo ta hannunsu ne, amma daman sai ya zo maka. Yalla mun fahimta. Allah sa mu gane wannan tauhidi tantagarya. Annabi ya ce wa in ijtama'u, kuma da za su taru, ala an yaduruka, akan su cutar da kai, bi shay'in, da wani abu, lam yaduruka, ba su iya cutar da kai da komi, illa bi shay'in, sai da abin da qad katabahu Allahu alayka, Allah ya rubuta shi gare ka, sai ya same ka. Annabi ya ce rufi'atil aqlam, rufi'atil aqlam, an doke alqalum, wa jaffatis sufuf, kuma an busar da takardu. Da Allah ku fahimci wannan kalma, wa jaffatis sufuf, takardu an busar da su. Da Allah, ko mu da mun ka taso, da me ake rubutu? Taddawa da ko ba haka ba? Da Allah, yanzu in ka rubutu da taddawa, rubutun na mi gare? Eh, ɗayi. In kana so ya tabbata, ya za ka yi? Sai ka yi mi? Sai ka busa shi. Ko da allo na, in ka rubutu da allo, in ka rubutu da allo tun bai bushe ba, kai tsaye kana yi mi? Ka shi. Amma iya bushewa, to kenan shine ake nufi rubutu ayi an ɗauke alƙalami, kuma takardun da an ka rubutu ayi mi? An busar da su. Balantana ka ce a shahe a sake wani rubutu. Ma'ana abin da Allah ke so ya karantar da mu, Duk abin da an kaddara ma sai ya same ka. Duk kaddara ka ta zo ma, kaddara ka daban, ta matarka daban, ta ɗanka daban, ta makwabcinka daban. To kaddara kowa, abin da an ka rubuta ma kowa sai ya zo mai, sai ya zo mishi, sai ya zo mai. Kaga inda musulmi suna aiki da wannan hadisi da an huta, da babu zancen zo da jini, da babu hasada, da babu kiyayya, babu gaba. Duk abin da an naka sai ya zo maka, duk abin da ba naka bai zo ma. Ka shiga kana kawai za ka yi tawal da kanka. Lokacin da Allah ya ɗiba ma ba ka wuce shi. Allah sa mu gane. Wa fi riwayatin, a cikin wata ruwaya ghayr Tirmizi, wadda Tirmizi bai ruwaito ba, annabi cewa ihfazillah, ka kiyaye dokokin Allah, tajidhu amamaka, zaka samu Allah gaba gare ka. Ke ce abin nan tajidu tujahaka, ya ce can zaka samu Allah ya huskanto ka. Nan ya ce a tajidhu amamaka, zaka samu Allah gaba gare ka. Ya an ka ce Allah ya huskanto ka ko Allah na gaba gare ka, ma'ana Allah zai shige ma gaba cikin mi, cikin al'amarinka, al'amarin duniya da lahira. Annabi ya ce ta'arraf ila Allah, ka nemi sanin Ubangiji, ka nemi ƙulla alaƙa ga Ubangijinka, ka nemi sani ga Ubangijinka fir raha'i, lokacin da kake cikin sarari, cikin yalwa, kana cikin ƙoshin lafiya, kana cikin wadata, kana cikin mulki, kana cikin hali mai kyau, to iniya ƙulla alaƙa mai kyau da Ubangijinka, na ce ga da ibadar Ubangiji, duk abin da ya ce aikata, abin da ya hane ka ka hannu. To ya arifka fi shidda, kai ko in ka shiga cikin tsanani sai Allah ya kula, ya yi ma ruwa shi ma tsaki. Annabi ya ce wa alam, ka sani, annal ummata, wa alam, ka sani, annama akhta'aka, duk abin da ya kuranka, lam yakul li yusibaka, dama ba zai same ka ba, bai kasance zai samu ka ba. Mota ta bi kuranka, sai a ce kai, amma wani ka sa dan ba ta kabe shi, kore ne za ta yi, ba za ta same shi. Duk abin da ya koranka dama ba zai samu ka. Annabi ya ce wa ma asabaka, duk abin da ko ya same ka, lam yakul li yukhti'aka, ba zai kauce maka ba, zai kora ka, sai ya same ka, sai ya same ka. Annabi ya ce wa alam, ka sani, annan nasara, in ga mutum ya samu cin nasara, ya samu cin nasara cikin addinin shi, ya samu cin nasara cikin rayuwarsa, ma'a sabari, tare da hankuri ne. Ba abin da za a samu na cin nasara ba tare da hankuri ba. Duk mai son ya samu cin nasara duniyar shi da lahira, sai ya sanya hankuri gaba, sai ka sa hankuri gaba ya zama madubinka. Annabi ya ce wa annal faraja, in kaga samun buɗi da yalwa, kai, ma'al karɓi, tare da bakin ciki ne. Iga mutum ya samu buɗi, ilimin shi ya bunƙasa, kasuwancin shi ya bunƙasa, ya ta haɗuwa da bakin ciki, ya ta haɗuwa da damuwa, an sha ɓata mai rai, ko ba haka ba? Annabi ya ce wa anna ma'al usuri, kuma ka sani tare da tsanani, yusra, akwai sauƙi. Wannan hadisi yana da karatu da yawa, amma duba da cewa an sha jin wannan hadisai, ba za mu yi dogon sharhi ba, kuma lokaci ya yi ko kenan nan za mu dakata insha Allah, sai kuma tafsiri na gobe. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗaya cikin zuciyoyin bayinsa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kakani kai, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk masu son tayar da hankalin al'ummar da a cikin wannan ƙasa, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shiriwa Allah mun haɗa ka da su, kai musu abin da ya dace. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu, duk musulmi sun ka riga mu Allah ka sa su huta. Mu da mun kai sarwa Allah kyauta mu kuma. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.